To, yanzu masu kallon mu, wannan wai to 'yan fim ya ake kuke yin jini ne a fim?
Kamar yaya ake muke jini? Baka ga yadda ake ba?
To ai shi ne a gaban ka ake komai.
A gaban ka aka yi komai.
To ai ni zan so daga gashi kuma abin kamar jinin gaske.
Jinin gaske ne mana.
To ga yana.
Ga sirrin yanda ake jini a fim.
Yanzu dole sai ka zo aka bankaɗe mana sirri.
Ai shi ne.
Wannan wace iriyar rayuwa Banda masifar da kuka ja mana a wannan aikin.
Sai ka nuna wa al'umma.
To.
Ka san yadda wuyana yake?
Wace wahala kika sha a wannan aiki da ake yi yanzu?
Ba kai ma dai ka san ai na sha wahala ba ƙarya saboda ka ci ubana. Ka gaggaya mun maganganu. Shi kuma wanda ya saka ni a gaba. Gaskiya in baka kore shi ba a gidan nan.
A'a ba ai zama daren.
Zama daren.
Wallahi sai na warke tas sai an cire wannan abu.
To billahi wal azimi da kai da abin da aka gaba ɗaya zan kakkarya ku in zube ku in ya so kai.
Auro ki aka yi ba. Muna warkewa za mu sake ki wallahi. Ina warkewa sai mun sake ki.
Wallahi kin ga shi dan uwa ba a canja shi. Ita kuma mata ana canja ta.
Kai za ka iya canja ni?
To ban san dai wanne malamin ki wanne kala ba ne ba.
To billahi wal azimi ni da kai mutu kare ba nan gani nan bari iyalan baba. Ba yadda za ka yi da mu a gidan nan. Wallahi wannan kanin naka sai ya fita a gidan nan.
Eh.
Wannan kanin naka sai ya fita a gidan nan.
Gaskiya ya kamata a ce
Wallahi ba zai yi ba. Gado ne. Ina da gado a gidan. Gidan gado ne ba nasa ba ne ba shi ba.
A ina kake da gado? Kun zo tirani ya da gida an kai maka ba zan faɗa muku.
Wallahi gidan
To wai ya aka yi ya samu wannan ciwon ne, me ya faru da shi?
Iskanci mana.
Tambaye shi da kansa ya ce.
A'a, wallahi.
Iskanci.
Ganganci da kasada da ƙarin kwana. Yasa ya kai ni na je na maru wata abun nan kanwar wani ɗan daba.
Na ma ka mutu. Na ba ka mutu wallahi.
Waye ma rutse?
To zo ki kashe ni.
Ni fa na tsare ka.
A wallahi.
Na tsare ka a gidan nan.
Wallahi ni ma na tsane ki kuwa. Kuma wallahi sai mun sake ki.
baka isa ka tsare ni ba.
Wallahi sai mun sake ki.
To dama kai kake so na, yayanka ne yake so na. Ni wallahi nan gani nan bari a gidan nan ba yadda za a yi da mu. Gaya maka sai na ce ayi ake yi. Baka ga marar rashi na yake yi ba.
Ko haihuwa fa ba ki yi ba dan Allah.
Juya ce.
Shekarar ki nawa a gidan?
Ta ƙi haihuwa.
Sai dai ki ciki shaki.
Yau toron siriri za ku yi mana a gidan. Me za ku ce wa juya a gidan nan?
Ta ƙi haihuwa.
Ai shi ne. Ita ta cika masan gidan. Amma ba ta haihuwa.
Oga, ka taso ka ji.
Abin da ya faru dai wannan ɗan fim ɗin ba a san ko su waye ba sun je sun yi mai rauni. Gashi mun zo mun kawo masa don masu kallo su ji abin da ya faru. Wai ya aka yi kuma me ya faru daga kuma su waye, kuma ka san su waye ko baka san ko kuma baka san su waye ba.
To, ka san shi abu inda aka ce ka riga ka fara, musamman harka irin wannan ta jama'a, ka shiga can, ka shiga can, ka shiga can. Dole za ka yi ta haƙuri da irin abubuwa za su dinga faruwa.
To wannan wuƙa ce ko kuma sa kanka aka yi a cikin inji?
A wani irin inji kuma suka ce wani abun nan masara. Wallahi ba wuƙa bace ba abun nan ba. Kawai tsabagen duka ne.
Hannu ne?
Suka riƙe kan, suka dinga gora min a jikin bango. Ai ban sha ma zan rayu ba ne.
Eh.
Wata ne zan rayu.
Kuma kana ganin ba ku da wasu da kuke takun saƙa da su wanda suka yi ta bibiyar ka har suka ga sun cimma?
Ai shi ka san mutum ba shi da kama. Mutum ne kuna zaune da shi faran faran, yau ayi dariya, gobe ayi dariya, yana raha, yana nuna ma ƙauna, amma a zuciyarsa ba lallai haka ba ne ba. Ba a gane mutane. In dai ba Allah ne ya taimake ka ba, ba za ka gane masoyinka ba, ba ka gane maƙiyinka.
Eh.
Ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba, amma dai ni dai tabbas na san dai muna zaune da kowa lafiya dai.
Eh.
Ba mu da abokin gaba ko rigima ko wani abu makamancin haka. Kowa zaman lafiya muke da shi.
Ka je asibiti ne ko baka je ba?
A na je asibiti mana, gashi nan ma. Amma da ke gaskiya da kemis zan ce na je ne gaskiya kawai.
Eh.
Aka ɗan samu aka ɗan wanke min inda za a wanke aka naɗe kan kuma.
Eh. To Allah ya
Sai ma ka gaya masa mai kyamara ya tafi zo.
Allah ya sauke, Allah ƙara lafiya, Allah kiyaye gaba. To yanzu wani saƙo za ka ba wa masu mummunan hali irin wannan?
Eh to saƙon dai guda ɗaya ne. A komai za ka yi ba ma sai wannan abun ba. Ka dinga sa a ranka akwai lahira bayan duniyan nan. Ko me za ka aikata, ko zalunci ko wani abu makamancin haka, ko ma alkhairi ne, ka tuna akwai ranar girba. Idan kana ganin ka cuci mutum ko ka zalunce shi ka ci banza, za a je ranar lahira. In ka ci banza mutum bai gane kai mai ba, to ranar lahira ranar tonon silili ce. Za a bayyana ka gaban kowa da kowa, kuma ka karɓi hukuncin da kai.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin saboda Annabi.
Sunana Sakaran Waƙa, kamar yadda kuka sani ni ne mai yawan nishaɗantar da ku da barkwanci. To albishirinku, ina mai sanar da ku sabuwar waƙa ta wacce za ta fito ranar Juma'an nan ƙarfe 8 na dare daga Indiya. Sakarai na dawo daga Indiya. Jama'a, ina mai gaya muku kar ku bari wannan waƙa ta wuce ku domin akwai nishaɗi ga barkwanci.
Dan na wanda yake kwance ma asibiti in ya ji barkwanci na insha Allahu rabbi zai warke. Eh, sunan channel ɗina kar ku manta, Sakarai TV Waƙa. Dan haka zan muku godiya. Thank you easy Faza Moza Ingila. Kar ku manta kuma ranar Juma'an nan mai zuwa, Sakarai daga India a channel ɗina Sakarai TV Waƙa. Na gode.
To yanzu ka ɗan yi wa masu kallon ka yadda kai, ka iya indiyancin ne?
Ah, ƙwarai kuwa.
Ɗan taɓa mana kaɗan.
Yawwa, zandagi kuci nahi kyahuwa batata hunga baby ta daga India sai kun ganta dan ta haɗu zan kaɗe iya ce.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke tsohon najadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka. Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. Sai kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada in ka tsaya baya ai hada-hada.